Ranar 11 ga watan 1 da misalin ƙarfe 2 na rana, wani bawan Allah Aminu Rabiu ya je babban ofis ɗinmu na Central Police Station, inda ya kai ƙara cewa ya je First Bank zai ciri kuɗi a ATM, amma ya nemi wani bawan Allah gashi ya taimaka masa cewa zai cire kuɗi a cikin ATM amma yana da matsala. Ya karɓi katinsa kamar ya taimaka mishi, sai ya canza masa kati bai sani ba, ya gudu har sai da ya kwashe masa kuɗi naira 153,000. Har ila yau ranar 17 ga wata muke gudanar da bincike, Allah ya ba da nasara a cikin First Bank, ATM na First Bank, aka kama wannan bawan Allah da kuke gani mai suna Aliyu Abdullahi, ɗan shekara 22, wanda yake zaune a kasuwar mata da ke garin Huntuwa ta jihar Katsina. Kun gan shi nan, ya shahara, ya ƙware a wurin sata, sata irin ta ATM. Idan na taɓa kawo shi nan gabanku 'yan jarida, mun yi hira da shi. Aikinsa shine duk inda ATM yake a cikin birnin Katsina ko a Huntuwa, ya san inda zai je ya zauna ya jira tsofaffi, musamman 'yan uwanmu mata waɗanda ba su iya amfani da ATM ba. Aikinsa zai tafi da ATM kala-kala aljihunsa. Da ya karɓi ATM da niyyar ya taimaka maka ko ya taimaka miki, zai canza ATM ya baki na gaibu ya tafi da naki. Kuma dabarar da yake yi, sai kin faɗa masa PIN number ko ka faɗa mishi. Yana da PIN number kuma yana da ATM, kaga ai sai abin da ya ga dama zai. To gashi nan dubunsa ta cika. A cikin watan Mayu na waccan shekara ta 2021 mun taɓa kama shi, kuma mun gurfanar da shi, mun kai shi kotu. Amma abin da yake bamu mamaki, yake ɗaure mana kai, yadda aka yi ya fito, wanda kuma rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina tana bincike domin ta gano sanadiyar ya aka ya fita. Amma yanzu ma za mu yi tambaya kuma zai faɗa da bakinsa ya aka yi a wancan kes ɗin, ya aka yi kuma ya fito, domin mutane su ji cewa rundunar 'yan sanda tana iya bakin ƙoƙarinta wurin in ta kama ta yi abin da doka ta ce, shine ta ɗauka ta kai gaban shari'a. Kuma abin da ya faru shine akwai wata baiwa Allah wacce yake malaman makaranta ce, a sunanta Maryam Sale, tana zaune a unguwar Sharar Fives da ke cikin birnin Katsina. Ta yi ritaya shekara wajen 35 tana aikin gwamnati. An biya ta kuɗin sallamarta, gratuity, bata ma san waɗannan kuɗin sun shiga ba. Ta je ATM za ta cire kuɗi, wannan bawan Allah ya fito, Abdullahi ya zo ya same ta, ta ɗauka a cikin irin ɗalibanta ne da ta koyar a makaranta. Ya karɓi ATM ɗinta da zumma zai taimaka mata ya cire mata kuɗi, ya canza mata ATM. An biya ta kuɗin sallamar wurin aikinta naira miliyan 1,846,000. Sai da ya zirare kuɗin nan gabaki ɗaya, bai ban mata komai ba. Baiwa Allah ta shiga cikin tashin hankali, ta ɗumauce. Rundunar 'yan sanda ta fara gudanar da bincike, Allah ya ba mu nasara muka sake kama shi. Ya yi bayani da bakinsa, kuma yanzu ma zai yi muku domin ku ji. Ka yo gaba. Ya sunanka?
Aliyu Abdullahi.
Aliyu Abdullahi, a ina kake da zama?
Funtuwa.
Funtuwa. To gashi ana zargin ka da dai irin laifin da aka saba kama ka da shi. Me ya faru? Kai mana bayani.
Ba dai zan tuna lokacin ba.
Ka buɗe baki, ka buɗe baki.
A bakin First Bank. Na je cire kuɗi, sai ga wata dattijuwa ta sauko daga Napep.
Ka je cire kuɗi ko ka je aiki?
Lokacin kuɗi na je cirewa.
To.
Sai ta sauko daga Napep. Sai ta ce da Allah in ciro mata 10,000. Sai na ansa, sai na sa ATM ɗin, ta sa PIN ɗinta. Ina diba balance ɗinta, na ga akwai kuɗi a cikin account.
Ka ga maƙul, ka gansu maƙil.
Sai na cire mata 10,000, sai na bata tsohon ATM ɗina. Sai ta tafi. To sai na tafi wani POS, sai na cire kuɗin. Kwana dai uku ina cire kuɗin.
Kana ta cira. Nawa ka cire?
1.760.
1.760. Me kai da su?
Na kashe.
Me da me ka siya?
Ka san wancan karan ka gaya mun a gidan mata kana zuwa ka kwanta a hotel. Ka san ni ba zan manta ba ai.
Gaskiya ne.
To ya aka yi?
Na sai mota ne, na sai mashin.
Mota wace iri?
Hennessy.
Hennessy tana ina?
Tana Funtuwa.
Tana Funtuwa wurin 'yan sanda. Sai kuma Ina yake?
Mashin.
Shine can?
Ga can.
Nawa ka siya?
320.
Ita kuma mota fa?
500,000.
500, kaga 500 ga uku, 800 da wani abu. An samu 150 a hannunka. Nawa kenan?
900 da wani abu.
To ina sauran wajen 800?
Duk babu su.
Ko miliyan 1 ma ina? Me kai da su?
Na kashe.
Me kai? Wani irin kashewa?
Kawai dai na yi amfani da su.
A'a, ka bari zai mana bayani.
Na riga na kashe su.
Me kai da su? Kai baka ɓoyewa.
Ai to ai wannan bai abin da Na kakkashe su ne kawai.
Me kai da su? Ka shiga hotel ko?
A'a. Na daina zuwa hotel.
Ina ka shiga? Ka daina zuwa hotel? To ya kai da su?
A dai je kallon drama kawai.
Drama a ina?
A nan Katsina, gidan dambe da kuma gidan.
Gidan dambe ka yi liki?
Sosai ma.
A gidan dambe dawa dawa ka liƙa wa kuɗi?
A ni ba sanin sunayen dambe ne ba.
Amma wanne ne ya fi burge ka?
A ban san sunayen su ba.
To gidan solo fa?
Shi ma nan na yi liƙi.
Liki sosai? To shikenan, mun gode.
Kuɗin banza ne.